Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. Ina mai baku haƙuri bisa jin 'ya'yan safara shiru da kuka. Mun bincika amma har yanzu shiru ne. Sai na ga da zaman banza, wanda mu maye gurbinsa da sabon labarinmu mai suna Indo a Birni. Kuma insha Allah muna fata kafin mu gama wannan sabon za mu samu cikakken insha Allah. Littafin Indo a Birni ya samu rubutu daga Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Umma Nasma. Labari ne akan wata yarinya fitinanniya wacce ta gagari ƙauyensu, hatta iyayenta ta gagare su. A cikin labarin akwai ban dariya, akwai soyayya mai ratsa zuciyar mai karatu, ga kuma tausayi tare da nadama, uwa uba kuma baƙar ƙiyayya. Shin ya rayuwar wannan yarinya za ta kasance? Ku dai ku biyo mu a cikin wannan labari, kuma muna fata za ku ji daɗinsa insha Allah. Marubuciyar ta fara rubutun littafin ta kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yara biyu na hango suna cin uban gudu, yayin da wacce ke gaban take gudun ceton rai. Sosai take gudun saboda kawai wacce ke bin bayan nata ta kamo ta. Wani gida na ga yarinyar ta faɗa, binta cikin gidan ita ma yarinyar da ke biye da itan ta yi. Da gudu ta faɗa cikin wani madaidaicin ɗaki cikin haki. Ɗakin da yarinyar ta shiga, ita ma wacce ta biyo ta take ƙoƙarin shiga. Cikin sauri wata matashiyar mata ta tare ta tare da cewa, "Lafiya Indo, kuke wannan uban gudu, sannan kuma za ki bi ta har ɗaki, ai ko mutuwa ma tana kunyar idon uwar ɗa. Me Zainabun ta yi miki? Kika biyo ta har cikin gida, ko kunya?" Wuce wacce aka kira da Indo take cikin masifa da bala'i take cewa, "Sai mutuwa ta ji kunyar idon ki, ni kuma Indo ban ji taki ba. Wallahi babu mai hana ni cin uban Zainabu cikin gidan nan. Gobe ko da kuɗi aka haɗa ki ba za ki ƙara nema na da tsokana ba." Ce min fa tai Indo bala'i. A gidan uban waye aka yanka min suna da Indo bala'i? Kin ga Gwaggo Hali, ki kauce, ki bani hanya. Kar na yi gefe da ke ki ga rashin kunyata. Dan wallahi na tura ki na shiga cikin ɗakin nan ba zai bani tsoro ba. Ehe, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ta ƙarasa maganar tana murguɗa baki. Gam suka ji an rufe ƙofar ɗakin tare da danna ƙofar sakata. Da garban Zainabu ta ce, "Ba zan fito ba, kuma na faɗa Indo bala'i, ko ƙarya na yi, ke ba masifaffiyar ba ce." Matsaya wacce ta kira da Gwaggo Hali ta yi tare da cewa, "To kin ga ma ta rufe ɗakin, sai dai idan ni za ki kama ki da ka. Tunda ke baki da mutunci ko ya yi miki shaida siya a cikin garin nan." Cewa Indo ta yi, "Idan an ga dama a min shaida abin da ya fi rashin mutunci ba. Kuma wallahi yau sai kin ga yadda ake siya a gidan nan. Ba dai ƴarki kika rufe a ɗaki ba." Daga murya Indo ta yi ta ce, "Zainabu, kina ji na? Ai idan ba tsoro ba ki fito. Mana shegiya 'yan matsorata. Kuma wallahi yau sai na wuce haushi na akan uwarki." Juya Indo ta yi, karab kuwa sai idon ta yi tozali da randar ƙasar Gwaggo Hali, wacce take cike fal da ruwa. Da gudu ta yi madafin da Gwaggo Hali take girki ta ɗauko taɓarya. Randar ƙasar Indo ta nufa, da gudu tare da buga taɓarya akan randar. Fashewa randar ta yi, take kuwa ruwan ya zube ƙasa. Bokiti na ƙarfe da ke ajiye a gefen randar ƙasar, Indo ta raruma tare da sheƙawa a ɗakin mahaifin Zainabu. Tsaya Gwaggo Hali ta yi tana kallon ikon Allah a gun Indo. Domin kuwa idon ne kawai tsakaninta da ita. Ta san idan ta yi gangancin zuwa ta tara Indo, to babu shakka za ta iya sauke mata taɓarya a kanta. Ba damuwarta ba ne, domin kuwa ta san halin Indo tsaf, babu wanda ta ƙyale kaf faɗin ƙauyen. Cikin huci Indo ta ce, "Kuma na watsa ruwa a ɗakin Malam Hamza. Idan ya dawo shi ma ya san cewa ‘yarsa ta taɓo Indo yau." Bata jira mai Gwaggo Hali za ta ce ba, ta yi ficewar tana rera waƙa. Ikon Allah, cewar Gwaggo Hali, yarinya ta addabi gari. Kowa yake Allah wadare da halinki. Yanzu ba ki duba ki ga ɓarnar da yarinyar nan ta yi maka. Amma dai wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba. Dan dai iyayenki kan mutanen kirki ne, su kuma tasu jarrabawa kenan. Na samun fitinanniyar yarinya, to Allah ya shirye ta. Jin motsin mutum a bayan ta ne ya sa Gwaggo Hali juya. Zainabu ta gani tana sauke ajiyar zuciya. Ai kuwa na barta Gwaggo Hali ta yi tare da sauke mata rankwashi a kanta. Ta ce, "Yanzu ke Zainabu ki rasa wa za ki tsokana sai Zainabu, au sai Indo, sai ka ce wacce baki san halinta ba. To maza shiga ɗaki ki ɗauko min mayafina. Na je wajen uwarta, wallahi sai sun biya ni randata. Don ba zan yi asara ba wallahi." Ɗakin Zainabu ta nufa tana cewa, "Ki je wallahi a biya ki randarki, tunda yarsu ba ta da mutunci." Ita kuwa Indo fitarta daga gidansu Zainabu, hanyar gidansu ta nufa tun daga nesa ta hango motarsa. Cikin murna da zuwansa garin nasu ya sa Indo kwasa a guje cikin zumuɗi ta nufin motar, kasancewar gudu baya ba Indo wahala. Kullum a cikinsa take san ba ta da nutsuwa. Kazanta kuma wajen Indo subhanallah ba a magana, domin kuwa ƙazama ce ta ajin farko. Duk inda ake neman ƙazama to idan aka sami Indo a yi fatiha a tashi. Domin kuwa kaf faɗin ƙauyen babu wanda ya kai Indo ƙazanta. Wannan kenan. A natse ya fito daga cikin motar tare da tsaya jikin motar yana duba yaron da zai shigar masa da kaya cikin gidan. Da gudu Indo ta ƙaraso wajen nasu tare da yin tiris da ƙafarta cikin baƙar ƙasa mai ƙurar da ke shimfiɗe a wajen. Take kuwa ƙasar ta bule wa wannan bawan Allah ƙafarsa. Da sauri ya ɗaga kansa ya dubi Indo cikin takaici kuma cikin tsawa ya ce, "Wace irin mahaukaciya ce ke? Ki duba ki ga yadda kika bule ni da ƙasa. Wawiya mara hankali."
Za ki kauce min da gani ko sai na make ki? Useless kawai. Tura bakinta Indo ta yi ta ce, "Wallahi yau kan ba zan bar nan ba sai ka ce kana so na. Shikenan kullum sai ni kaɗai zan ta son ka, kai ba za ka so ni ba, wallahi yau sai ka ce kana so na. Ko kuma kai min irin abin da nake ganin 'yan matan Inda suna yi wa 'yan matansu a tibin Hajiya Inna. Bari ma na tuno sunan abin. Yauwa na tuno, kus suke cewa, sai ka min sannan zan tafi." Turo masa bakinta ta ce, "Gashi ka min ka ji Almustapha na." Zaro idonsa Almustapha ya tare da sauran kawar da kansa gefe. Jin bugun warin bakin Indo ya bugi hancinsa. Wani irin motsin wari ya ji mai tayar da zuciya. Cikin ƙyanƙyamanta yake cewa, "Allah ya sauƙe na so ƙazama irin ki, ƙazama ƙauye. Wai ma tukunna uban waye zai miki kiss da waɗannan yalan haƙoran naki? Bace min da gani kafin na turga ɗaki, mahaukaciya kawai mara lissafi. Amma dai wallahi Allah ya isa tsakanina da ki. Ki rasa waye zaki ce kina so sai ni. To wallahi Allah ya isa kin cuce ni." Murguɗa masa baki ta ce, "Ni ba mahaukaciya bace wallahi. Kuma sai ka man kus ɗin nan." Rarumo rigarsa ta yi ta dukunkune a ciki. Kasancewar babbar riga ce yasa. Sai buga ƙafa take tana ihu tana cewa, "Wayyo Allah na shiga uku, wayyo jama'a. Ku zo ku taya ni roƙar ya Almustapha ya yi min kus. Wayyo Allah jama'a ku zo. Ni kaɗai nake son sa shi baya so na." Rasa yaya Almustapha zai yi da Indo wai. Gashi kuma yana hango wasu dattawa biyu suna tahowa ta inda suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma arjini fi masibati. Ni dai wannan yarinya ta zama min masifa wallahi. Duk ran da zan zo ƙauyen nan da tsinkewar zuciya nake zuwa, tunda na san zan haɗu da bala'i. Da ƙarfi Mustapha ya sa hannunsa cikin ƙyamar Indo ya ɓamɓaro ta da ƙyar tare da hankaɗe ta gefe. Faɗuwa ta yi tare da buge kanta jikin bango. Wani irin zafi ta ji a kanta, amma duk da haka bakin Indo bai mutu ba. Cikin rashin kunya ta taso kamar wacce za ta doki Almustapha ta ce, "Ka tura Allah ya isa wallahi mugu azzalimi, kuma wallahi bashi ka ɗauka sai na rama wallahi." Tana gama faɗin hakan ta juya ba tare da ta ƙara kallon Almustapha ba. Baki Mustapha ya ja tare da taɓe bakinsa ya ce, "Wawuya kawai mara hankali da nutsuwa. Ai ko ɗaura min ke aka yi sai na sinƙe ki da ƙarfin tsiya na yi wurgi da ke gefe a zama ƙauye kawai." Yara biyu ya hango. Kira ya ƙwala musu, bayan sun zo ne ya umarce su da su kwashi kayan su kai masa gidan Hajiya Inna. Sai ya suka gama shigar da kayan sannan ya sa motar ta security ya yi gidan Hajiya Inna. Saukar ruwa a jikinsa Mustapha ya ji, wani irin shiɗewa ya yi a gigice ya buɗe idonsa. Karaf suka haɗa ido da Indo, bai da botikin ruwa a hannunta, wanda ta juya Almustapha a jikinsa, takaici da haushinta shine ya hana shi magana. Sai ma wani mugun kallo da ya tsaya yana aika mata. Juya Indo ta a guje tana dariyar ƙeta, ta ce, "Na rama ture ni da kai. Daman ai na faɗa maka bashi ka ci. Kuma na rama, yanzu babu bashi tsakanin masoyina Mustapha, ina son ka a radu." Tana gudun ne take wannan zancen. Kada kansa Mustapha ya cikin jin haushin Indo da mamakin ta yake cewa, "Anya ko wannan yarinyar ba ta da aljanu, dan ba kalau take ba kam. Wai masoyina Mustapha, ko a gidan uban waye na zama masoyin nata sai Allah." Shigewa ya cikin gidan tare da sallama. Tana zaune gefe tana ɓarar gyaɗa, ga kuma tarin kayan da Mustapha ya sa aka shigo masa da shi a gefenta. Daga kanta ta yi tare da cewa, "Lalai marhaban da manyan birni." Sai kuma ta yi shiru tare da tsira jikakkun kayan su jikinsa ido. Cikin mamakin me ya jiƙa masa kaya. Kasa haƙuri Inna ta yi, ta ce, "Muhammadu da ke haka take kiransa da shi. Menene ya jiƙa maka kayanka? Ko dai ka biya rafi ne ka yi wanka?" Tambayar da Hajiya Inna ta yi ta ƙarshe ita ce ta ba Almustapha haushi. Wai ko ka biya rafi ne ka yi wanka? Sai ka ce ta taɓa ganin na yi hanyar rafin nasu. Cikin gatse ya mata da amsa da cewa, "A'a, ba rafi na je ba, tekun Maliya na biya na yi wanka. Na yi wankan na dawo." To uban 'yan baƙan magana da zafin zuciya. Idan akwai inda ya fi tekun Maliya ruwa ma ka je ka yi wanka. Aikin banza kawai, daga tambaya sai cibi ya zama ƙari. Taɓe bakinsa ya tare da ɗaga kafaɗarsa alamun wannan damuwar ki ne. Shigewar sai ɗakin da ya kasance nashi idan ya zo ƙauyen. Ɗakin fes da shi gwanin ban sha'awa, komai a tsare kamar ɗakin mace. Kan diresin miron shi kuwa kayan shafe-shafe ne kala-kala masu tsadar gaske na maza. Wanka ya shige, ya yi abin ɗakin Hajiya Inna da ke tsakar gidanta. Ita kuwa Hajiya Inna sai mita take ita ɗaya. Yaro a ce sai shegen baƙar zuciya gare shi. Shi yasa nake Allah Allah Habibu ya dawo, ya ringa ziyarta ta, sai mun fi shiri da shi fiye da wannan mai baƙin ran kiyar. Dan Habibu yaron kirki ne ɗan albarka. Na rasa wani irin aiki yake a ƙasar wajen da ya ƙi dawowa ƙasarsa ta haihuwa. Mustapha da ya fito daga banɗaki yana jin duk mitar da take yi. Yake ce mata, "Kamata ya ki bi shi ƙasar wajen, ai ki dawo da shi wannan ƙauyen da zama ƙarshen ƙauna, hakan ne zai tabbatar da kina son shi." Ni ma ban da ƙaddara da biyayya iyaye mai zai kawo ni nan baƙin ƙauyen har ma da wannan jarababbiyar yarinyar da ta addabe ni. Kuma wallahi Hajiya ko da wasa na kafa yarinyar nan Indo cikin gidan nan sai na ɓalla ta. Kan uba, cewar Hajiya Inna. To baƙin ƙauyen aka binne cibiyar ubanka, kuma baka da wajen da ya fi wannan ƙauyen tunda shine asalin ubanka Haruna. Da kake magana cewa Indo kar ta shigo cikin gidan nan, gidanka ne ko akwai kuɗinka cikin gidan nan? To ko ubanka Haruna bai isa ya hana Aisha ta shigowa cikin gidan nan ba, bare kai karan kaɗa miya. Sai dai kuma kai ka bar min gidana, ba dai Indo ba. Zan kuma ga uban da zai hana ta shigowa. Rara Hajiya Inna Mustapha ya tare da shigewa cikin ɗakin nasa, ba tare da ya ƙara tanka Hajiya Inna ba. Ita ma ɗakin da ta shige tana ci gaba da zagin Mustapha. Wannan shine gaisuwar da suka yi daga isowarsa. Gafaran ku dai masu gida, cewar Gwaggwali da ke tsaye ƙofar ɗakin maman Mama mahaifiyar Indo. Fitowa mama ta yi tare da cewa, "Lale marhaban da Halima. Ke ce yau tafi gidan nan?" "Eh, ni ce," cewar Gwaggo Hali. "Na same ki lafiya?" "Lafiya lau Halima, ki zauna mana. Mu gaisa, na ga kin tsaya. Bayan ga shimfiɗar tabarma," cewar Umma. Kaɗa kanta Gwaggo Hali ta yi tare da cewa, "Ba zama ne ya kawo ni ba. ‘Yarki ce ta yi min ɗiba albarka yau a cikin gidana tare da kuma ɓarna. Shi ne na zo a biya ni don ba zan iya asara ba wallahi. Tunda ku ‘yarku ta fi ƙarfin." Mama ta ji zafin maganganun da Gwaggo Hali ta yi mata. Sai dai kuma ba laifinta ba ne. Ɗan kuka ne mai jawo uwarsa jifa. Da Indo mutum ce mai jin magana, da tuni ta daina jawo musu zagi a gari. Amma kunnen ƙashi gare ta. Sai dai kullum tana yi mata addu'a tare da fatan shirya. Ta kintsi ta dawo ‘ya ta gari, wacce kowa zai alfahari da ita. Kuma ta san Allah miji roƙon bawansa ne. Yana jin ta kuma yana ganin ta, kuma zai amshi addu'arta. Bata tsaya tambayar Gwaggo Hali me Indo ta yi mata ba, don gudun kar ta ji abin da zai ɓata mata rai. Yasa ta ce wa Gwaggo Hali, "Ki yi haƙuri Halima, ɗan yau ne, ka haife shi baka haifi halinsa ba. Nawa ne kuɗin da Indo ta yi miki ɓarna?" Dada ta fasa min sabuwa gan ranar da na je garin Sauro na sayo ta, ₦350. Kunce bakin zanin ta mama ta yi, ta ciro gudan 500 ta miƙa wa Gwaggo Hali ta ce, "Ga shi nan, in kin canza sai ki aiko min da 150." Karɓa Gwaggo Hali ta yi babu ko kunya ta fice tare da cewa, "Zan aiko miki canjin anjima." Shiru mama ta yi tana tunanin halin Indo. Ita tsoron ta ma kawai wani ya mata mugun baki ya kama ta. Domin kuwa ita kanta da ta haifi Indo haƙuri take da ita, balle kuma al'ummar gari. Tana cikin tunanin ne Indo ta shigo gidan da gudu tana dariya, tare da zama kusa da mama ta ce, "Mama, ina abinci na? Yunwa nake ji wallahi. Ɗazun nan na ci abinci, amma wallahi yanzu ji nake kamar na kwana 2 ban ci abinci ba." Kallon ta mama ta yi tare da cewa, "Za kuma yau ki kwana baki ci ba. Domin kuwa kuɗin cefanen da malam ya bani 500 na ɗauka na biya Halima kuɗin randarta. Da ke fasa, kin ga yau sai mu wuni da azumin dole. 150 ta yi saura. Kuma ƙannen ki zan saya garin rogo da shiga su sha." Kutumar uban nan, Gwaggo Halin ce. Gwaggo Halin ce ta zo ta ce na mata ɓarna, ita bata gaya miki abin da Zainabu ta yi min ba. Wallahi mama, sai Gwaggo Hali ta gwammace bata karɓi kuɗin nan ba. Don wallahi sai na yi wa Zainabu mugun dukan da sai sun kashe dubu a kantin Hassan mai magani. Bambare bakin ta mama ta yi tare da cewa, "Ke dai Indo ba kya nema rayuwarki albarka wallahi. Yanzu ma sake komawa gidansu zaki ki ja min wani magana? Wallahi ko a hanya kika haɗu da Zainab, kar ki kuskura ki sa hannu a jikinta. Idan kuma ki sa hannu jikinta, to ranki zai ɓaci a wajena, shashashan banza mara kunya." Tashi Indo ta tana tura baki tare da maganganu ƙasa ƙasa, wanda bakinta ne kawai ke motsi. Sanda ta zo dab da ƙofar barin cikin gidan nasu ta ce, "Wallahi mama, babu mai hana ni cin uban Zainab yau. Sai dai idan ba mu haɗu ba, gara ma ki yi haƙuri kawai." Tashi mama ta yi tana, "Dawo ki samu zai ki zauna Indo, yau wuni zaki cin da cikin gidan nan tunda Allah ya yi ki mai kunnen kashi." Indo bata tsaya sauraron mama ta fice a ɗari tana dariya. Ta shige gidan su ƙawarta Hansai. Shigar ta zauren gidan su Hansai ta jiyo muryar babba mahaifin Hansai. Tsaya Indo ta yi tare da dafe ƙirji ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya so ban shiga ba. Ashe wannan masifaffen tsohon yana nan." Kasancewar babba mahaifin Hansai ya hana ta kula Indo. A cewar su za ta lalata masa tarbiyyar yarinya. Jiya Indo ta yi tare da zagawa ta katangar ban ɗakin su Hansai da nufin ta darga ta ban ɗaki, inda za ta samu shigewa ɗakin inna su Hansai ba tare da babba ya ganta ba. Kama katangar Indo ta yi, kasancewa katangar guntuwa ce. Ta dira cikin ban ɗakin. Lami kishiyar mahaifiyar Hansai da ke zaune kan shadda tana bayan gari, ta ji dirowar mutum cikin ban ɗakin. Cikin tsoro ta fara bin ƙafar Indo da kallo ba tare da ta ɗaga kai ta kalli fuskar ta ba. Ihu Lami ta sa cikin tsoro tana cewa, "Na shiga uku ni Lami. Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi manta na yi na shigo ba tare da na yi addu'a ba. Ku yi haƙuri dan Allah, ku ke ganin mu ba mu ke ganin ku ba. Wayyo Allah, ku kawo min agaji, yau kuma na yi gamu." Yayin da fitsari ke bin kafofin Lami. Dariya Indo ta sheƙe da shi har hawaye yana fita cikin idanunta. Ganin yadda Lami ta gigice ta fice hayyacinta har tana fitsari a jikinta, yayin da idonta ke rufe gam ta ƙi buɗe su. Ɗanewa saman katangar Indo ta zauna tana cin dariyarta tare da nuna Lami da yatsa. Ili ɗan Lami ne da babba sai inna sai suka yi ban ɗakin da gudu sun ihun Lami. Turus suka yi suka tsaya sakamakon ganin Indo zaune saman katanga. Sai washe yalan ba haƙoranta take tana cin dariya. Salallami inna sai ta ɗauka cikin al'ajabi me ya kawo Indo ban ɗakin su. "Ke Indo, me ya kawo ki nan? Yau kuma tsiyar take cikin gidana kika kawo ta?" cewar babba. Jin an kira Indo ne ya sa Lami saurin buɗe idonta. Fesko ta sauke su kan Indo da ke ta famar dariya ta mai da su mahaukata. Cikin haushin Indo, Lami ta ce, "Amma dai Allah ya isa tsakanina da ke Indo. Tsabar rashin mutunci, duk ƙofar gidan nan bai ishe ki ba sai kin duro ta ban ɗaki. Baki sani ba ko da mutum ko babu. Ki shigo ki sami mutum a halin da bai dace ki same shi ba." Dariya Indo ta sake shekewa da shi, cikin dariyar take cewa, "Kamar dai yanda na same ki kina kashi. Kai amma Lami an yi matsoraciya. Duba fa ki ga yanda ke jike zanin ki da fitsari." Sai ko ta ƙara shekewa da dariyar. "A radin Allah Lami, kashin ki wari gare shi. Ni kin gama ma cika min ciki da warin kashin." Ili ne zuciyarsa ta zo kusa. Cikin haushi da hasala ya kan Indo da gudu, da niyyar ya mata dukan da sai an zo an kwashe ta. Ganin Ili ya nufo ta yasa Indo durowa daga katangar, ta kwasa a guje. Shi ma Ili rufa Indo baya yayi da gudu. Babu inda Indo ta nufa sai gidan Hajiya Inna. Ta san nan kawai za ta tsira daga hannun Ilu. "Ke Indo, gudun me kike haka? Me ya faru, macijin ne yau ma ya ƙara biyo ki?" Dariya Indo ta sheƙe da shi ta nuna Inna da hannu ta ce, "Amma dai Inna ke ba ƙaramin matsoraciya ba ce wallahi. Daga gani na ina gudu sai ki biyo bayana." Ƙara sheƙewa ta da dariyar tana nuna Inna yadda ta ga Inna ta yi lamo a gefe kamar wanda za a ce Ta ɗiba da gudu. Yanzu ke inna, idan maciji ne sai na tsaya har ki iso ba rufe ƙofa ba? Ai wallahi kafin ki ƙaraso na jima da rufe ƙofar nan. Sai dai kuma ki san ta yi. Amma ke dai Indo akwai ja'irar yarinya. Yanzu dan ba ki da mutunci sai ki rufe ƙofar ki bar ni a waje. Idan ma kashe ni macijin zai yi, ke baki damu ba ko? To me zai dame ni inna? Dan kin mutu ai ba abin damuwa bane. Tunda kin mori duniya. Wallahi inna, na rufe ƙofar nan baki iso ba shi yafi sauƙi a wajena. Haɗa fuska Hajiya Inna ta kasancewar ta tsane da ana kira mata mutuwa murara. Ta ce, bari muga idan na mutu a ina za ki dinga samun taliyar turawa mai harɗe ki dinga ci. Tunda ba kya ƙaunar ganin numfashi na. Eh fa haka ne kuma inna, wallahi. Idan kin mutu babu inda zan samu taliyar turawan nan. To gaskiya Allah ya raya min ki Hajiya Inna, ko dan kan na rasa taliyar turawa. Washe baki inna ta ce, amin yar albarka, shi yasa nake son faɗan mu baya nisa saboda kin iya farar addu'a. Yanzu shigowar Iliya yana bambani ne ya hana Hajiya Inna ƙarasa maganar ta. Lafiya malam, ƙaton gaddi da kai zaka shigo min cikin gida? Ko sallama babu kamar wanda ka shigo gidan ubanka. Nuna Indo Iliya ya ce, ga wacce na biyo. Ki fito Indo, wallahi idan kika yadda na shigo ɗakin nan sai na karya ki. To ubanta, bismillah shiga ɗakin tunda ɗakin ubanka ne. Cewar Hajiya Inna. Har wani cewa kake zaka karya ta. To idan ka fasa karya ta ka raina uwar da ta haife ka. Kallon Hajiya Inna Iliya yake cikin mamakin ta ya ce, Hajiya, kin san abin da ta mana kuwa? Kike ƙoƙarin shigar mata faɗa? Ban sani ba kuma bana son sani. Duk mutanen garin nan manyan ku da yaran ku kun tsani Indo. Kowane laifi ku ɗauko ku ɗora mata. To wallahi ta Allah ba ta ku ba, aniyar ku ta biyu har gadon baccin ku, wallahi Indo ta fi ƙarfin ku. Hayaniyar da Mustapha ya ji ne ya sa shi fitowa daga ɗakin nasa. Ya yi wajen Inna. Tiris ya tsaya yana kallon Inna. Yanda ta zage sai zagin bawan Allah take. Ƙara sa Mustapha ya yi tare da dafa kafaɗar Iliya. Abokina, lafiya, me yake faruwa? Jiyowa Iliya ya fara baiwa Mustapha labarin abin da Indo ta yi wa mahaifiyarsa. Wallahi da gaske nake, har ban ɗakin ta faɗa mata. Mustapha bai ma lura da Indo a wajen ba, sai da ya ji akan ta ake kes ɗin tukunna. A zuciyarsa yake cewa, wannan yarinya ita ce Iblis ɗin ƙauyen nan. Yanzu tsabar shaharar yarinyar nan a fannin rashin hankali. Har ki dirka mutane katangar toilet ɗin, cewa Iliya shi ka jawo ta ka ci ubanta. Wannan ɗan iskan bakin nata wanda kullum yake cikin ƙazanta, ka tabbatar ka yi rugurugu da shi. Daga cikin ɗakin Indo ta ce, ni dai ba ubana ba. Ehe. Zarar ido Mustapha ya ce, sai uban waye kenan? Babu tsoro fuskar Indo ta masa da amsa, sai uban wanda ya tsaro. Kallon Iliya ya ce, ka shiga ka canza mata kamanni na ce maka. Tare ƙofar Inna ta ce, na ga shegin da zai wuce cikin ɗakin nan. Munafiki, idan banda munafunci mai fito da kai daga cikin ɗakin ka? Sai ya fasa mata bakin magani. Jawo Inna Mustapha ya suka hau kokawa. Yayin da ya riƙe mata hannayenta gam yana cewa Iliya shiga. Ganin da Indo ta da gaske Iliya zai damƙe ta ya sa ta daka tsalle sai ƙarshen ganin Inna can ƙarshe. Neman Indo Iliya ya sama da ƙasa ya rasa ko motsi. Neman Indo Iliya ya sama da ƙasa ya rasa ko motsin ta baya ji cikin ɗakin. Fitowa ya cikin huci ya ce, ta fa ɓace, babu ita cikin ɗakin nan. Babu ita kamar yaya, cewa Mustapha? Yanzu na hango yarinya ka ce ba ta nan ta ɓace sai ka ce aljana. Wallahi babu ita, ka zo ka duba ka gani. Sake Inna Mustapha ya sa kansa cikin ɗaki. Duba duba ya wuyi amma babu Indo sama da ƙasa. Ko a ransa bai kawo Indo za ta shige ƙarshen gado ba. Haba, ai daman biri yayi kama da mutum. Yanda yarinyar nan take dole tana aiki da aljanu ne. Idan ba aljani ba waye zai ɓace ɓata lokaci ɗaya? Kallon sai mai kan Ili ya ce, ka je ka yi haƙuri kawai ka barta da Allah. Dan yarinyar nan ta fi ƙarfin mutum sai dai abu huɗu. Shigewa Ile yana cewa, wallahi ido na idan Indo. Sai na mata shegen duka kuma na kashe ta. Kama kashe ta idan ka ga dama, cewa Hajiya Inna. Kuma zan je har wajen ubanka na je idan shi ya turo ka gidan nan kamar rashin mutunci. Ficewa waje shi ma Mustapha ya ba tare da ya kalla Hajiya Inna ba. Ɗakin da ta shiga ta ce, to fito za'ira mara kunya. Na san ai kina cikin ɗakin. Ashe daman bala'i ke nemo shi yasa ke shigo a guje har ni ma kika sani gudu. Yau da sun kama ki sai dai wani baki ba wallahi. Daman haushin ki suke ji. Fitowa Indo tai tana dariya ta ce, to ya suka iya da ni inna? Ni din tsaya zan yi su jibge ni? Ni dai yanzu inna ki bani taliyar turawan nan na je gida na tafasa. Dan ba zan tsaya gidan nan ba Mustapha ya zo yanzu ya ritsa ni. Ai kuwa kin ga ɗauki wannan kwalin ki kai wa uwar taki ta tafasa muku ke da ƙannanki. Ɗauka Indo tai tana cewa, shi yasa nake son ki inna. Ko dan wannan taliya. Ficewa tai tana waige waige. Kar Ilu ko Mustapha su riƙo ta. Cikin sa'a kuwa ta shiga cikin gidan bata haɗu da su ba. Zaune Malam Sa'idu mahaifin Hansa yake gaban mai gari yayin da ya kawo ƙarar Indo kan abin da ta shiga cikin gidansa ta masa. Nisa mai gari yayi tare da cewa, ita Indon ce ta yi wannan ɗanyen aikin. Umartar dogari yayi akan cewa ya je ya zo masa da Malam Musa mahaifin Indo. Da sauri dogari ya tafi aikin da mai gari ya yi masa. Sallama dogari ke kwala a ƙofar gidansu Indo. Yayan Indo Tanimu shine ya fito jin sallama da ake yi. Dogari ya gani tsaye. Lafiya kuwa dogari, cewar Tanimu. Lafiya lau, Malam Musa nake nema. Mai gari ke kiransa yanzu a fada. Mai gari kuma Allah ya sa dai lafiya. Ko ma menene idan ya zo ya ji. Ka shiga ka yi min sallama da shi. Baya nan amma bari na je kasuwa na kira shi. Zai zo yanzu insha Allah. Shikenan bari na koma, ka tabbatar ya zo yanzu. Insha Allah zai zo. Tanimu bai koma cikin gida ba. Ya shige kasuwa wajen Malam Musa yana zaune bakin shagon nasa na tirela. Yana jin rediyo ya ga Tanimu ya masa sallama. Amsa sallama ya ce, Tanimu, kai ne cikin shagon na? Yaushe ka dawo daga wajen raken naka? Yanzu na dawo baba, ban ma daɗe da dawowa ba. Na ji sallamar dogari. Shi ne ya ce min mai gari na son ganin ka yanzu.
Malam Musa bai yi mamakin jin kiran mai gari ba, ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Wannan kiran da mai gari ya masa ba zai wuce wata magana Indo ta jawo masa ba a gari. Tashi ya kulle shagon nasa ya ce wa Tanimu mu je. An taru fa ƙofar fadar mai gari ana jiran isowar Malam Musa. Sai kuma gashi ya iso, zama ya yi tare da gaishe da mai gari. Sannan mai gari ya dubi Malam Sa'idu ya ce, maimaita masa abin da ke tafe da kai. Duban Malam Musa Malam Sa'idu ya yi tare da fara jero masa tijarar da Indo ta masa cikin gida. Ya ƙarasa zancen da cewa na gaji kawai mai gari. Ka yi min tsakani da Indo da kuma ‘'yata, babu mu babu ita. Ko hanya ta gani sai kar ta ƙara koda kallonta.